Cikin Filato, saboda in muka zauna lissafi ba mu isa mu ƙididdige adadin jinin da aka zudda a Filato dalilin rikicin addini ko na ƙabila ba. A nan wurin inda za a ce a tashi a yi bayani, wani zai iya ce ma ya rasa uwa, wani zai ce ya rasa uba, wani zai ce ya rasa ɗa, wani zai ce ya rasa aboki. To tambaya shine, daga addini wanda addinin nan Allah shi ke an saba mutum ba, me ya kawo wani ya ɗauki abun kashewa ya kashe wani? Addinin nan fa Allah shi ke amsa, shi zai duba ya ce addinin wane ya yi, addinin wane bai yi ba. Allah shi ke ansa. To me dalilin da zaka ɗauko abun kashewa haka kashe wani akan addini? Ya kamata mu yi wa kanmu faɗa. Ko dabbobi yanzu, kana da awaki ko tumaki ko aladu, baka cewa to a kawo mai gadi saboda kar su kashe kansu, suna zama lafiya. Ba wani dabba da zai zo ya kashe wannan a ce wai kana da tumaki, in ka rufe su in sun kai 10, za ka zo da safe ka buɗe su ka tadda suna nan, ba su kashe junansu ba. To ya mu kuma mutane da muke da hankali shine za a ce duk kuɗin ƙasarmu sai an ɗauka an cusa cikin tsaro? Wai me ake nema? Wai so ake mu zauna lafiya. Mu fa mutane ne, muna da hankali. Ya kamata ya zama mu ne za mu yi wa kanmu faɗa. Kuma a lokacin da aka ce babu zaman lafiya, ana aje kowane tunani ne kawai a dawo kan yaya za a yi a zauna lafiya. Idan yanzu kuka zaɓa a siyasa, kuka ce wane kuka zaɓa, in ya zo ya kawo muku zaman lafiya, gani za ku yi ya gama komai, kuma hakan ne ya gama komai. Amma tambayar shine, shin zaman lafiya ai shine farko sannan a samo maganan ci gaba? Dan ka zauna lafiya zai zama ka tsaya ne, in ka duba baka da hanya, baka da kwalta, baka da wani technology, kullum sai dai ka tashi lafiya. To amma ko ai muna so mu riƙa ci gaba. Ya aka yi ƙasashen duniya suka tsere mana? Sun tsere mana ba da zaman lafiya kaɗai ba, da samun ci gaba. To shi kuma ci gaban bai samuwa sai in akwai zaman lafiya.
Gaskiya ne.
التأمل في ماضينا السلمي فلنقول ya kamata mu koma akan shekaru 70s ko 80s da suka wuce, mu ga cewa wani irin zama muke yi a ƙasar nan. Muna zaune, Kirista da Musulmi suna zaune lafiya, mu kwana tare, mu tashi tare, mu ci abinci tare. To ranan Juma'a Musulmi ya tafi sallan Juma'a shi, ranan kuma Lahadi Kirista ya tafi Kiristanci shi ya je ya dawo. In an haɗu a zo kuma a yi huɗɗan arziki. To ya za mu yi mu ce wai ba za mu iya dawo da wannan ba? Wanda suka buɗo mana fitina, suka kawo mana rashin zaman lafiya, to mu kuma yanzu mun buɗo zaman lafiya. Yanda suka kawo fitina, mu kuma mun kawo salama. Kuma salaman nan kuma ita ce za ta yi rinjaye akan kowa. Akwai abin da nake so in gaya muku, wani gyara nake so in yi mana mu Musulmi, kuma Kirista in maku wannan gyaran. Na ɗaya shine, idan Musulmi ya zo ya yi laifi, kila ya kalli Kirista ya ce kafirai kaza kaza, kar ku ɗauka ya faɗa ne wai duka Musulmi sun yarda. Ba haka ba, ba da yawun duka Musulmi ne aka faɗa ba. Abin da nake so mu gano shine, a nan wurin muna tare da Musulmi ɓangarori daban-daban. Nan ga ɓangaren Tijjaniya, muna tare da su. A cikin Musulunci akwai ɓangare wanda sunansu Tijjaniya, akwai kuma wani part da ake kira Ƙadiriya, akwai Ashabul Kahfi, akwai 'yan Shi'a. Duka muna tare da su. Sun yadda cewa dukkan Kiristocin Najeriya mu yi zaman lafiya da su, ba ruwansu da fitina. Akwai ɓangare guda ɗaya wanda su sun sa ma kansu suna Ahlus Sunna.